Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Kerau a nan ko Kerau cikin garin Katsina, a wannan safiya ta Laraba 19 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1435, wadda kuma ta zo daidai da 19 ga watan biyu miladiya ta 2014. A wannan majalisi wanda muke karanta littafin da suna Hisnul Muslim, littafin da ya ƙunshi al-azkar wal adiya, wato zikirai da addu'o'i wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yin su a munasabobi daban-daban. Wannan kuma shi ne darasinmu na huɗu. Za mu tashi akan du'a ulubsi thawb, addu'ar sa tufafi, wanda ya kawo addu'a. Za ka iya cewa addu'a guda ɗaya, biyu ko uku ma. Akwai ta sa tufafi, akwai ta sa sababbin tufafi, akwai kuma ta wanda ya sa sabuwar taguwa ko abin da sabuwar addu'ar da za a yi masa. Ya ce du'a ulubsu thawb. Ya kowa tufafi ne da yawa ɗan adam tun lokacin da Allah ta'ala ya halicci da Hawa ya sa su gidan aljanna, ya tufatar da su da tufafi da gidan aljanna. Sai bayan da Iblis ya ruɗe su suka ci itaciyar da Allah ta'ala ya haramta musu su ci. To a nan kuma daga cikin irin hukuma da Allah ta'ala ya fara yi musu ko sakamako na wannan laifi shi ne wannan tufafi da suke jikinsu da suka zube. Fa akala minha fa badat lahuma sawatuhuma fa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Suna cin wannan itaciya, tufafin da suke jikinsu suka zube. Saboda haka sai suka riƙa cirar ganyen a itatuwan aljanna suna rufe al'aurarsu. Wanda yana nuna cewa ni'imar tufafi tun farkon halittar da Allah ya ɗan adam ya ni'imta shi da tufafin da zai rufe al'aurarsa. Sannan kuma rufe al'aura wani abu ne wanda yake fitira a jikin ɗan adam, halitta ce da Allah ta'ala ya halicci ɗan adam da wannan. Matuƙar dai ba halitta tasa ta gurɓace ba, ta lalace, ƙwaƙwalwa ta taɓarɓare, to zai ɗauki sa sutura wani abu ne wanda ya zama larura, ya zama dole, ba zai riƙa yawo tsirara ba. Shi yasa hatta a gidan aljanna din Allah ce fa tafiqa yakhsifani alayhi min waraqil janna. Duk da cewa daga miji ne da mata, daga ita sai shi, amma duk da haka suka riƙa ƙoƙarin su samu abin da za su rufe al'aurarsu da shi, ko da kuwa ganye ne. To sannan Allah ta'ala da ya saukar da su duniya, sai ya kuma saukar musu da abin da za su rufe tsiraicin nasu. Ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khayr dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Allah ta'ala ya ce ya bani adam qad anzalna alaykum libasan, ya ku 'ya'yan Adamu, mun saukar muku da tufafi wanda za su riƙa rufe ko za su riƙa rufe al'auran. To tufafi amfanin su iri biyu ne a duniya. Amfanin tufafi, amfanin su guda biyu ne. Amfani na farko shine azzinatu bi satril awra, azina bi satril awra ko bi satri sau'a. Mutum ya ado ta hanyar yadda zai rufe al'aurarsa. Dukkan mutum idan yana tafiya tsirara, to kyan nashi ya tafi, amma in ya sa kaya to zai fito a matsayinsa na ɗan adam ɗin sosai, zai yi kyau. Shi yasa Allah ta'ala ya ambaci wannan amfani na cewa sutura ado ce ga ɗan adam, wanda zai rufe al'aurarsa da ita. Don haka Allah ta'ala yake cewa ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ya ku ɗan adam, ku yi ado, ku ci kwalliya yayin da za ku yi kowace irin ibada ko za ku yi sallah. Wanda wasu malamai da dama suna cewa wannan aya ta sauka domin ta mayar da martani ko ta gyara wata mummunan al'ada ta Larabawa kafin zuwa musulunci. Idan mutane za su yi dawafi ko Laraba za su yi dawafi, mazansu da matansu, in ba wasu ƙabilu na musamman ba da ake kira alhoms, in ba su ba, to kowa sai ya yi tsirara. Wai ba za su yi ibada cikin tufafinsu da suka saba wa Allah da su ba, za ka sai su tuɓe tsirara. To Allah ta'ala ce a'a, khudhu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ku yi ado lokacin da za ku yi sallah ko dawafi. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya nuna cewa tufafi da ɗan adam zai sa zina ne, ya sa ya kira wasu zina. Za a cikin wannan sura ta Al'araf, Ubangiji ta'ala ya ce qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizq. Saboda Quraisha suna haramta wannan yayin da za a yi ibada, to waye ya haramta musu wannan? Man harrama zinata Allah, waye ya haramta kayan ado da Allah ta'ala ya fitarwa da bayansa? Saboda haka wannan ɗaya ne daga cikin amfanin sutura, shi da ɗan adam zai yi ado da wannan. Sannan daga cikin amfanin sutura, ko kuma abu kashi na biyu ko abu na biyu na amfanin sutura, shine ta kare ɗan adam daga abin da zai cutar da shi, kamar sanyi ko zafi ko kuma makiya, kamar silke da ake sawa wajen yaƙi. To kaga wannan lil wiqaya, don mutum ya kare kansa. Shi yasa Ubangiji cikin suratul Nahl ya ambaci wannan amfani: waja'ala lakum sarabila taqikum al-harra wa sarabila taqikum ba'sakum kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Allah ya ce waja'ala lakum sarabila, ya sanya muku tufafi, taqikum al-harra, wanda suke tsare ku, suke ba ku kariya daga zafi, wa sarabila taqikum ba'sakum, da kuma tufafin da suke kare ku daga wato abokan gaban ku wurin yaƙin ku. Kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum, haka Ubangiji yake cika muku ni'imominsa, la'allakum tuslimun, wa la'allakum ku mika wuya ku sadu da ku yi saranda ga Allah. To kaga anan Ubangiji ta'ala ya ambaci amfani na biyu na sutura, shine ba da kariya daga zafi, taqikumul harra, da kuma sanyi. An ambaci zafi ba a ambaci sanyi ba saboda waɗanda ake magana da su da farko su ne Larabawa, su kuma yankin su ya fi shahara da zafi sama da sanyi. Shi yasa sai aka takaita akan zafi din. Sannan kuma akwai wani uslubi na Alƙur'ani ko na shari'a ba gaba ɗaya da ake kira at-tanbih wal qiyas. Idan har za ta kare ku daga sanyi, to za ta kare ku daga zafi, to za ta kare ku daga sanyi. Don haka in dai aka ce za ta ba ku kariya, tufafin nan za su ba ku kariya daga zafi, to yana ana nufin kenan ma sanyi ma za su kare ku daga kawai. Akwai tufafin da za ku sa a lokacin zafi, akwai wanda za ku sa a lokacin sanyi. Saboda haka ba sai a ambaci sanyin ba, lil ilmi bihi, game da malamai suke cewa daga an faɗi alhar za a gane, kamar da ce qul qalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun. To haka nan wanda za su ce kada ku fita yaƙi saboda tsananin sanyi, ce qul jahannama ashaddu zamharira, yadda za a hana, za a ba waɗancan amsa da cewa qul naru jahannama ashaddu harran, to haka nan ma za a ce naru jahannama ashaddu zamharira. To ba sai a ambaci sanyi ba tun da ambaci, ba sai a ambaci sanyi ba tun da an riga ambaci zafi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa qadaman allatani taghbarru min fi sabilillahi la tamassuhum an-nar. Diga-digan da za su yi kura Wajen fafutukar ɗaukaka addinin Allah, wuta ba za ta ci su ba. To kaga an ambaci ƙura, to taɓo fa, wanda za su shiga taɓo min babu aula, ko kuma wanda za su shiga cikin kankara saboda ɗaukaka addinin Allah, su ma duk sun shiga. To tunda an faɗi wannan, za ka ce wannan min babu aula ma ya shiga. Dole shi ne ake kira tanbihu siyaq. To shi yasa Ubangiji ta'ala sai ya ambaci alhar, taqikum alharra, saboda ka san abin in har akwai tufafin da za su tsare ka daga zafi, to akwai wanda za su tsare ka daga sanyi. To wannan ni'ima ce wacce take dan adam ba zai wadata ba zai abin nan, ni'ima ce wacce dan adam yake buƙatar ta koda yaushe. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce kazalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum tuslimun. Haka Ubangiji yake cika muku ni'imar ku. Don haka tufafi wata ni'ima ce da Allah ta'ala ya wa ɗan adam, wacce ya goranta masa ba wannan ni'imar a cikin littafinsa a gurare daban-daban. Sannan musulunci ya buɗe ƙofa ga 'ya'yansa cewa su je su sa kowace sutura, matuƙar ba ta shiga cikin da'irar abin da Allah ta'ala ya haramta ba. Asali shine dukkan wata sutura ta halatta ga mutum, sai abin da ba a rasa ba wanda musulunci ya haramta. Ba wai komai aka haramta ba, abin da aka haramta din ɗan kaɗan ne, wanda aka halatta din shi ya fi yawa. Shi yasa ba zai yiwu a yi ta bayaninsa ba, a ce an halatta muku kaza, an halatta muku kaza, wannan bayanin ba zai yiwu ba. Ce an halatta maka babbar riga, an halatta maka doguwar riga, an halatta riguna ba za su ƙirgu ba, kuma kai naka ka sani, akwai na wasu su ma ka za a yi ta lissafa su. To in aka ce hakan za a yi, to Ƙur'anin ba zai ɗauku ba ma saboda girma. To shi yasa Ubangiji wajen bayanin haram sai ya yi bayaninsa dalla-dalla, amma wajen bayanin halal sai a dunkule. Wa qad fassala lakum ma harrama alaykum. Shi ya yi muku bayanin haram daki-daki, ɗaya bayan ɗaya, amma abin da ya shafi halal su ce uhilla lakum ma wara'a zalikum. Abin da ya ba wannan ba to da an halatta muku. Duk abin da yake sama da ƙasa, Ubangiji ta'ala ya sakhara wa ɗan adam, ya hore masa ya amfani da shi. Sakhara lakum ma fi samawati wa fil ardi jami'an min. Abin da yake sama da ƙasa duk horewa Ubangiji ce ga ɗan adam ya amfani da shi. Nan ƙofa ce a buɗe, sai ɗan abin da musulunci ya haramta. Saboda daga ciki irin musulunci ya haramta namiji ya sa alharir, kada ya ado da alharir, amma aka halatta wa mata su sa wannan. To irin wannan abubuwa da ke sai kuma wasu abubuwa wanda su kuma za su ja wa ɗan adam ne wani abu da zai ɓata masa zuciya, kamar sakin tufafi su wuce idan sawu ko su ja ƙasa, wanda za su zai haifar masa da girman kai. Saboda haka sai aka haramta masa wannan, amma ba asalin sha tufar aka haramta masa ba. To saboda kasancewar tufa ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah, sai zamana ake so idan mutum ya sa ya riƙa jin cewa wannan ni'ima ce Ubangiji ta Allah ya masa. To shi nan ya kawo daga cikin irin addu'o'in da za ka yi yayin da ka sa tufa. Alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah wanda ya tufatar da ni wannan tufar, wa razaqanihi, kuma ya azurta ni wannan tufar, min ghairi hawlin minni, ba tare da wata dabara daga wajena ba, wala quwwa, ba kuma tare da ƙarfi ba. Wannan hadisi a ashabu sunan, Abu Dawud da Tirmizi da Ibn Majah sun ruwaito wannan hadisi. Abu Dawud da Tirmizi da Ibn Majah, haka nan At-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir shi ma ya fitar da wannan hadisi, haka nan Al-Hakim cikin Mustadrak, haka nan Abu Ya'la cikin Musnad, haka nan Baihaqi a cikin littafinsa Sunan al-Kubra da kuma littafinsa Shu'abul Iman. Duk sun fitar da wannan hadisi ta hanyar Wani da ake kira Abu Marhum Abdurrahim ibn Maimun, shi kuma daga Sahal ibn Mu'adh, shi kuma daga Mu'adh babansa al-Ansari radiyallahu anhu. Wannan shine isnadin hadisin: Abu Marhum Abdurrahim ibn Maimun an Sahal ibn Mu'adh an Mu'adh ibn Anas radiyallahu anhu. To na hadisi za mu ga a cikin sanadinsa akwai Abu Marhum Abdurrahim ibn Maimun, wanda wasu malamai sun ɗan yi magana a kansa, amma dai mutum ne mai zuhudu, mai ibada, da haka wasu suka hassana hadisinsa. Abu Hatim yana cewa la yuhtaju bihi, Ibn Ma'in shi ma yayi magana a kansa, amma Imam Nasa'i yana cewa la ba'sa bi, ba shi ba laifi. To wanda aka ce ba laifi a hadisi, aka ce wani ba laifi, to hadisin sa hasan ne, a karɓe shi, musamman ma idan ya kasance watakila yana da alaka da abin da ya fitar damuwa da shi a rayuwarsa. Kamar yanzu shi wannan Abdurrahim, Abu Marhum Abdurrahim ibn Maimun, an sifanta shi da mutum ne zahid mai ibada. To galibi zuhad, masu yawan ibada, irin waɗannan addu'o'i kusan su ne abin da suka fi damuwa da su. Haka zai iya kula da abin da ya rawaito na addu'a ya riƙe ba tare da an samu matsala ba. Kila da wani abu ne can da ya shafi halal wal haram, to anan a iya ɗan jin ɗari-ɗari, amma anan wani abu ne da shi damuwarsa ce. Don haka wasu daga cikin malamai suka ce hadisi ne hasan. To za mu ga hadisin godiya ce ga Allah ta'ala bisa arzikin da yawa bawa na tufafin da yake sawa. Alhamdulillahi alladhi kasani hadha. Ka ɗauka tufar da zaka sa, Ubangiji ne ta'ala tufatar da kai. Na gode wa Allah, ina yabansa, ina masa jinjina, ina masa kirari da ya bani wannan tufar, da ya sa ya tufatar da ni wannan rigar, wannan taguwar. Aka ce athau ya ƙunshi rigar da zaka sa har hula, duk tana cikin siya. Saboda mutum sai yi wannan addu'ar cewa razaqani, ya kuma azurta ni, min gairi haulin minni, ba tare da wata dabara ta ba. To ba wani dabara ta ce ta sa na samu ba, akwai wanda sun fi ni wayo, sun fi ni dabara, amma ba su samu abin da na samu ba. To wannan alama ce ta cewa bawa yana jin cewa shi lalle bawan Allah ne, kuma yana ƙarƙashin mulkin Allah, yana ƙarƙashin tasarrufin Ubangiji, sai yadda Allah ya da shi, baya jin kansa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ba mu labarin cewa bainama rajulun mimman kana qablakum fi hullati yamshi fi hullatin murajjalun ra'sahu yatabajjah idh khasafa Allahu bihi al-ard wa huwa yujaljilu fiha ila yawm al-qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum daga cikin mutanen da suka gabace ku yana sanye da tufafi na ado, shine hulla, ya sanya tufafi na ado, ya taje kansa, yana tafiya, yana takama, yana tinkawo, yana jiji da kansa, yana buga kafarsa a ƙasa. Allah ta'ala ya kisfe ƙasa da shi. Wa huwa yatajaljalu fiha ila yawm al-qiyamah. Zai yi ta nitsa, ya yi ta nitso a cikin ƙasa har zuwa tashin kiyama. To ashe kaga idan mutum Allah ta'ala ya bashi ni'ima, maimakon ya gode wa Allah ya zama yana nuna wa Allah isa ko yana nuna girman kai, to Allah na iya kama shi. Haka yi wa Fir'auna, wa kharaja ala qaumi fi zinati, sai da ya ci ado, ya ci ado ba Qaruna, ya fita cikin jama'arsa da ƴan rakiyarsa, fi zinati, ya ja zuga, mutane suna ta burin ina ma ya laita lana misla ma utiya Qarun innahu la dhu hazzin azim. Ina ma, ina ma, ina ma mu ma mu samu irin abin nan da Allah ya ba wa Qarun. An ce ya yi shiga ta alhariri arjuwan, sannan kuma ga 'yan rakiyarsa su ma an musu uniform, duk suna bin sa a baya. Amma Allah ta'ala da ya tashi fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah Wa ma kana min al-muntasirin. Muka sa ƙasa ta haɗiye shi, ta tsage ya nutse a ciki, babu wani dandazo na jama'a da iya taimaka masa, da shi da gidansa gaba ɗaya. To ka duba yadda Allah ta'ala da ya tashi gaya mana irin fitar da ya yi, sai da ya gaya mana irin caɓa ado da ya yi, wanda Ubangiji ta'ala ya nuna mana, da ya nuna mana yadda ya masa ni'ima, amma cikin wannan ni'imar kuma yake saban Allah. To kaga ba za ka haɗa shi da mutumin da zai sa kayansa a jikinsa kuma ya ɗaga hannu ya godiya ga Allah, ya ce Allah ne ya bani wannan min ghairi haulin minni wala quwwa, ba dabara ta ba, ba ƙarfi na ba. Ƙaru da cewa inna ma utitu ala ilmin indi, ni wannan daman na san zan samu, daman ina ilimi na dole ma in samu wannan. To kaga akasin mumini, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da mu irin wannan addu'a: alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawb min ghairi hawlin minni wala quwwa. Sai ya ce du'a lubsu thawb jadid, addu'ar sa sabuwar riga, sabuwar taguwa. Sai ka wata addu'a da take cewa Allahumma lakal hamdu anta kasawtanihi, as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Alhamdulillah, Allahumma lakal hamdu anta kasawtanihi, ya Allah, godiya ta tabbata gare ka, anta kasautanihi, kai ne ka tufatar da ni wannan tufa. As'aluka min khairihi, ina roƙonka alkhairin da ke tattare da shi, wa khairi ma suni'a la, da alkhairin da aka yi shi saboda shi, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a la, ina neman ka tsare ni daga sharrin da ke tattare da wannan tufa da kuma sharrin abin da aka sana'anta ta saboda shi. Wani hadisin Abu Sa'id al-Khudri ne, hadisi ne na Abu Sa'id al-Khudri, yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Sunan Tirmidhi da wasu daga cikin littattafan hadisi. Malamai da yawa marwaita suka rawaito wannan hadisi daga Sa'id ibn Iyas al-Jurairi, shi kuma daga Abi Nadra, shi kuma daga Abi Sa'id al-Khudri. Wannan shine isnadin hadisi. Jama'atun an Sa'id ibn Iyas al-Jurairi an Abi Nadra an Abi Sa'id al-Khudri. Sa'id ibn Iyas al-Jurairi ya samu matsala, duk da cewa thika ne, amintacce ne, amma ya samu matsalar da malaman hadisi suke kira al-ikhtilat. Shine mutum ya samu rikicewar ƙwaƙwalwa ko saboda tsufa ko kuma saboda wani abu da ya same shi na rayuwa, ko rashin lafiya ko faɗuwa ko wata musiba da ta faɗa masa ta bazata ta sa kwakwalwarsa ta rikice. Shine malamai suke kira al-ikhtilat. Idan mutum amintacce ne, ana karɓar hadisinsa kafin ya samu wannan matsala. To in ya samu wannan matsala, sai a dakata, ba ci gaba da karɓar hadisinsa, tunda ya samu matsalar ƙwaƙwalwa, zai riƙa faɗar abin da ba lalle haka yake ba, zai riƙa samun caccanza wasu abubuwa, to sai a dakata. To sai a duba almajiransa waɗanda suka karɓi ilimi a wajensa da farko kafin faɗa wasu wannan matsala, sai a karɓi hadisin da suka rawaito. Wanda kuma sai daga baya suka karɓi iliminsa, sai a dakata, ba za a karɓa ba. Wanda ita ce ka'ida ta malaman hadisi. Wanda kuma aka kasa ganewa yaushe ya ji, kafin ko bayan, to wannan shi ma sai a dakata, sai an tantance ko an samu wasu ruwayoyi da za su mara wa ruwayarsa baya. To shi Sa'id ibn Iyas al-Jurairi yana cikin waɗanda suka samu irin wannan matsala, duk da cewa amintacce ne. Kuma duk waɗanda suka ruwaito hadisin wannan daga wajensa sun ruwaito shi ne ba'da al-ikhtilat, bayan ya samu wannan matsala. Shi wannan hadisin da muke magana, duk wanda suka ji hadisin sun ji hadisin ne daga wajensa bayan ya samu wannan matsala ta rikicewar ƙwaƙwalwa. Shi yasa Abu Dawud Da ya kawo shi a cikin littafinsa Sunan, sai ya nuna cewa akwai wani da ake kira Abdul Wahab ibn Abdul Majid al-Thaqafi, ya rawaito hadisin daga shi wannan malamin Sa'id ibn Iyas al-Jurairi an Abi Nadra, amma bai faɗi Abu Sa'id al-Khudri a cikin isnadin ba. Kaga isnadi ya koma abinda malamai suke kira mursal, an cire sahabi ba ambace shi a cikin isnadin ba, isnadi ya koma mursal, ya shiga ɓangaren hadisi dhaif. Abdul Wahab ibn Abdul Majid al-Thaqafi shi ya ji hadisi daga wajen Sa'id ibn Iyas al-Jurairi kafin ya samu matsalar rikicin ƙwaƙwalwa. Kaga ruwayarsa za ta fi ruwayarsa za fi ta waɗancan jama'a ɗin da yawa da suka ji bayan ya samu rikicewar ƙwaƙwalwa. Akwai ruwayar Hammad ibn Salama a cikin Sunan Nasa'i al-Kubra, ko ka ce a cikin Amalul Yawmi wal Laila, daga Hammad ibn Salama daga al-Jurairi, shi kuma daga Abil Ala Abdullah ibn Shikhir mursalan. To shine wasu malamai suke cewa wannan ruwayar ita ce daidai. Daga ciki akwai Imam Nasa'i, shi kansa Abu Dawud ishara ya zuwa ga cewa ruwayar da ake ambatan Abu Sa'id a cikin sanadin ba ita ce ingantacciya ba, musamman ma in muka san cewa Hammad ibn Salama asbatun nasi fi Sa'id ibn Iyas al-Jurayri. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Hajar yana da wani littafi sunan shi Nata'ijul Afkar, bayani yake akan ahadisan al-azkar na Imam Nawawi. Yake cewa Ibn Hibban da ya rawaito wannan hadisin da Al-Hakim da shi ma rawaito wannan hadisin sun inganta shi ba tare da sun lura da wannan matsalar ba. Akwai wannan matsalar, sun lura da zahirin isnadi sai suka inganta shi ba tare da wannan matsalar ba. Ibn Hajar ya hassana hadisin cewa yana da shahid, ya haɗa shi da hadisin da yake bayansa, wani hadisin Mu'az ibn Anas. Ya ce in aka haɗa wannan da hadisin Mu'az ibn Anas sai su tashi juna, da kamar suna magana ne akan abu ɗaya, duk da lafazin ya sha bambam, lafazin su sun sha bambam. Wancan alhamdulillah da zika sani hada tsawar razaqani min ghairi hawli, wannan kuma alhamdulillah allazi ko Allahumma lakal hamdu anta kasautani as'aluka min khairi. Akwai bambanci tsakanin lafazin, wanda haka dai ya hassana shi da cewa hasan ne in aka hada shi da wancan. Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi ba bai hararo wannan illar ba, saboda haka shi ma ya hassana hadisin, amma alal hakika hadisin ba bai inganta ba ta fuskar isnadi. Hadisi ne ta fuskar isnadi zaifi, bai tabbata ba. Saboda haka hadisin Anas, Mu'adh ibn Anas ya wadatar a wannan babi. Hadisin Mu'adh ibn Anas ya wadatar. Akwai abin da ake kira addu'a muqayyad, akwai addu'a mutlaq. Ya kamata mu fahimci wannan. Akwai addu'a da aka yi mata da baibayi da lokaci ko da wani abu ko da wata munasaba. Akwai addu'a kuma da take buɗaɗɗiya, kowane lokaci ka ga dama za ka yi kayanka. Addu'a'ul mutlaq, addu'a buɗaɗɗiya, ita babu laifi wannan duk lafazin da kake ganin addu'a ce ka roƙi roƙon Allah ne, ka roƙi Allah da shi, ba buƙatar sai an ruwaito cewa ga lafazin da za ka yi amfani da shi. Amma addu'a'ul muqayyad, addu'ar da za a yi mata kaidi, a ce lokaci kaza ka ce kaza, ko in abu kaza ya faru ka ce kaza, to wannan yana buƙatar nasi. An fahimta? In addu'a ce sakakkiya, kawai mutum zai yi addu'a ba tare da ya sanya ta da wani lokaci ba ko wata munasaba, to wannan duk lafazin da zai bayar da ma'ana mai kyau kuma yake kunshe da roƙon Allah da girmama shi, ya halatta mutum ya roƙi Allah da shi. An fahimci wannan? Wani zai ce to ai addu'a ce, addu'a ce, don haka me yasa, tunda kalmomin ciki ai masu kyau ne, ko a ciki akwai wata kalma ba, duk kalmomi ne masu kyau masu daɗi. To amma a nan abin da zai sa a yi tsaya ana tattauna saboda du'a ne muqayyad. An ce in ka sa sabuwar riga, kaga kenan in ka sa riga da ba sabuwa ba za ka yi ta ba, to me ya hana ka yi ta in haka addu'a ce sakakkiya? An fahimta? Wannan shine malhas din, shine abin da za a lura da shi. Za ka ga wani wuri mun ce wannan hadisin bai inganta ba, amma ba zai hana wani lokaci a yi addu'a da shi ba.
Tun lafazan masu kyau ne, amma a sa masa kaidi, a dabaibaye shi da lokaci ko a dabaibaye shi da wani abu, to nan dabaibaye shi da wani abu ɗin shi yana buƙatar nasi. An fahimta? So wannan hadisin bai inganta ba. Sai mu ji hadisi na gaba, addu'a liman labisa thawban jadidan. Addu'a ga sai yasa tubla wa yukhlifu Allah ta'ala, tubla wa yukhlifu Allah ta'ala, kamar ka ce a kashe lafiya Allah ya bada mu. Kaga mutum da sabuwar riga ka ce a kashe lafiya, kaga kalma a kashe lafiya wannan Allah ya barka da ranka da lafiyar ka har tufar nan ta mutu kuma ya baka wata. Du'a ne bi tulil baqa. Wa yukhlifu Allah ta'ala. Wannan wani yanki ne na wancan hadisin da muka gama magana, ba wa hadisi bane mai zaman kanshi. A ƙarshen wancan hadisin da muka gama magana, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, bayan ya kawo shi Allahumma lakal hamdu anta kasautani har zuwa ƙarshe, sai ya ce qala Abu Nadra فكانت أصحاب النبي صلى الله عليه فكان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إذا لبس أحدهم ثوبا جديدا قيل له تبلى ويخلف الله تعالى. Ƙarshen wancan hadisin Abu Nadra yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun kasance idan ɗayansu ya sa tufafi masu kyau sai a ce da shi, in ya sa sababbin tufafi sai a ce da shi tubla wa yukhlifu Allah ta'ala, a kashe lafiya kuma Allah ya bada wasu. Sau haka wannan ɓangare ne na wancan hadisin. Akwai hadisi a nan da ce shi ya kawo ma kuma zai tabbatar da wannan jumlar. Hadisi ne yana cikin Sahih Bukhari na Ummu Khalid bint Khalid ibn Sa'id ibn al-As. Ummu Khalid bint Khalid take cewa an kawo Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta sabuwar taguwa, sabuwar riga. Sai yake cewa sahabbansa, wa kuke ganin ya kamata mu ba wa wannan taguwar ya sa ko mu sa wannan taguwar? Sai suka ce, ya Rasulullah, Allah da manzansa suka fi sani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a zo masa da Ummu Khalid. A lokacin tana yarinya karama, sai aka zo da ita ana ɗauke da ita. A wata ruwayar ma babanta na ɗauko ta, shine Khalid ibn Sa'id ibn al-As, ya kawo ta. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sa mata wannan rigar da hannunsa, sai ya ce abli wa akhliqi, abli wa akhliqi, ma'ana ki kashe lafiya. Da al-ibla da al-ikhla, ikhlaq duk ma'ana da yake nufi shine a kashe lafiya. Akwai a cikin wata nuska ta Firabri, ruwayar Abu Zaid al-Marwazi, cewa yayi abli wa akhlifi. Ibn Hajar ya ce watakila wannan za ta fi da bifa bilfa, abli wa akhlifi, kaga zai yi kama da tubla wa yukhlifu Allah ta'ala, wato ki kashe kuma Allah ya bada wata. To kaga wannan kalma ta daidai da wannan da Abu Nadra yake cewa sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan ɗayan su ya sa tufa sabuwa suka gaya masa wannan kalma tubla wa yukhlifu Allah ta'ala. To da ya ka hadisin da yake cikin Bukhari, hadisin Ummu Khalid, da ya fi dacewa a nan saboda hadisi ne tabbatacce, babu kokonto a kansa, babu wata magana a kansa. Saboda haka za a iya faɗa wa mutum wannan kalma yayin da aka gan shi da sabuwar taguwa, tubla wa yukhlifu Allah ta'ala. Ko ka faɗa da Hausa a kashe lafiya Allah ya bada wacce ta fita. Kana iya faɗa da Hausa, sharaɗin larabcin ba sharaɗi ba ne, ka ɗauka larabcin sharaɗi ne, amma kana so ka nuna ustazanci ba ka yi larabcin. Wani ba ka yi larabci ba sai ka kama ba addu'a kai ba, amma dai yadda ka ɗan kwakwaɓa larabcin sai yadda ka yi addu'a. Ba haka muke ta fama ban an je ta'aziyya, ka je ka tsuguna ka yi ta addu'a, ka yi ta addu'a, ka yi ta addu'a, Allah ya ji kansa, ya rahamshe shi, ya gafarta mishi, ya yalwata kabarin shi, ya haskaka kabarin shi, ya alkinta bayan shi, ya sa shi aljanna, ya waye ya waye, sai ka gama sai ya ce mala ya addu'a. Saboda wai ba da larabci kai ba, duk wannan ba addu'a kai ba. To ba san sunan wannan ba, shine sunansa.
Bambadanci ne ko? Amma in ka kama ka kace a karanta kul huwallahu, a karanta kul kula uzai, a karanta idza jaa, kaga duk ba addu'a, duk ba wanda ba addu'a ko ɗaya, sai kuma a ce amin amin amin. To ai yadda kai addu'a, eh, ai ta karanta Qur'ani. To a lokacin aka yi da kai addu'a, wani ma ya ta ce Allahumma ighfirli warhamni wa ya ce wa kansa ana ta amin amin amin. To wani ba ya ji larabci ba sai ɗaukar kashi wannan bahaushiyar addu'ar bai gane ta ba. To shi Allah yana ji a wani duk kowane irin yare, ba wai sai da yaren larabci yake jin abin da kake faɗa ba. To sai ruwaya ta gaba, ita ma ya kawo ta a cikin wanda ya sa kayan sababbi: ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahidan. Ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahidan. Ka sa wato ka sa Allah ya baka sabuwar tufar da za ka sa. Wa ish hamidan, kuma ka rayu hamidan, kana abin yabo, sha yabo, wa mut shahidan, kuma kai mutuwar shahada. Wannan hadisin kamar da kuka yana cikin Sunan Ibn Majah, kuma yana cikin wasu littattafai kamar littafin Tabarani al-Kabir da sauran littattafai.